Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Tabbas a cikin wannan shiri namu na yau za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da ja'in da take faruwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Real Madrid. Ake tunanin ƙungiyar ta Real Madrid tana niyyar fin ƙarfi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dangane da cinikin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da signing ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take sanyi daga La Liga. Zakakurin yaro, washin wani yaro ne ake tunanin wannan ɗan wasa fa kamar zai iya maye gurbin ɗan wasa Bukayo Saka. Bayan nan mai sauraron tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da barazanar da ake yi wa ɗan wasan Rashford da kuma Garnacho ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bayan nan mai sauraron tabbas muna da cikakken update akan batun rijistar ɗan wasa Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Pau Victor. Wai shin a ina kwana ne? Shin ƙungiyar ta yawa ɗan wasa Dani Olmo rijista ko ba ta yi ba ne? Menene dai gaskiyar al'amari? Bayan nan mai sauraron mu, tabbas za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da kwantan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buga tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu, ku biyo mu daki-daki domin jin ƙarashin wannan labarai namu na yau da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu, na fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba a duk inda kake a faɗin duniya. Mun gode. To mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa watakila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fa ta rasa ɗan wasa Wesley Fofana. Dalili kuwa shine alamu sun nuna, kamar yadda mai horarwa Enzo Maresca ya bayyana, ta tabbata cewa wannan ɗan wasa ya samu raunin da ana tunanin zai iya shafe season guda ba tare da ya dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. To a yanzu haka dai, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana, ya wallafa a shafinsa cewa tabbas ana sa ran za a yi wa wannan ɗan wasa gwaji na biyu, wanda ake tunanin cewa ba lalle ya ɗau wa'adin da aka yanka masa ba a gwaji na farko. To muna yi wannan ɗan wasa fatan dawowa cikin ƙoshin lafiya. To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas yana tunanin fa zai canja mai tsaron gida, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta shiga kasuwa domin nemo mai tsaron gida. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kashe maƙudan kuɗi a shekarar 2022 domin siyo ɗan wasa Andre Onana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, amma fa a yanzu haka watakila, kamar yadda rahoto ya bayyana, Ruben Amorim ya bayyana cewa baya buƙatar Andre Onana, bi ma'ana yana buƙatar ya samu wani sabon goalkeeper. Shin kuna ganin idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tashi siyan sabon mai tsaron gida, wa kuke tunanin za ta siya wanda zai mai mata gurbin Andre Onana? To mai sauran mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a inda za ku ji cewa ɗan wasa Garnacho da Rashford ba suna fuskantar matsin lamba sakamakon za mu iya cewa ana musu barazanar barin wannan ƙungiya ta Manchester United. Tabbas mai sauran mu, idan ba za ka manta ba, a shirinmu da ya gabata tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ware jadawalin 'yan wasa guda 10, wanda ciki har da ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ta tabbatar da cewa wayannan 'yan wasa guda 10 za su bar wannan ƙungiya tata a wannan kaka. Amma tabbas mu gano ɗan wasa Garnacho ba. Sai daga baya rahotanni suka bayyana cewa watakila ɗan wasa Garnacho shi ma na ɗaya daga cikin jadawalin 'yan wasa guda 10 wanda zai iya kasancewa cikon na 11, ga kuma ɗan wasa Andre Onana, watakila su kasance su 12. Rahotanni sun bayyana hakan ne kamar yadda Ruben Amorim ya wallafa. Tun kafin a je ko ina, Ruben Amorim ya bayyana cewa ɗan wasa Rashford baya ɗaya daga cikin jadawalin 'yan wasan da za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wasan da za su fafata a nan gaba. A inda manema labarai suke tambayar mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dangane da wannan hukunci da ya yanke na ɗan wasa Rashford ba zai kasance a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, suka tambaye shi mene dalili. A inda Ruben Amorim, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya bayyana cewa dalili ko shine ɗan wasan bai samu halartar training ɗin da aka gabatar ba a filin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan shine dalilin da yasa ba zai kasance daga cikin tawagar wannan ƙungiya ba. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu tangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa.
Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta yi signing ɗin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ko Takefusa Kubo, wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce kan gaba domin neman wannan ɗan wasa Takefusa Kubo. Dalilin wannan batu kwa shine ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana son mai gurbin ɗan wasa Bukayo Saka, bi ma'ana gurbin da ƙungiyar ta rasa, wanda ake tunanin ɗan wasan Bukayo Saka zai iya shafi tsawon lokaci kafin ya dawo daga injury, kuma ko da ya dawo ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ɗan lallaɓa shi, an samar masa wanda zai ɗan rinƙa taimaka masa. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yanke hukunci akan batun cewa Takefusa Kubo ka iya kasancewa ɗan wasan da zai iya taɓuka wani abu dangane da wannan al'amari. Bayan nan, mai sauraron mu, bari mu dangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, kowa ya san cewa yanzu dai me ke faruwa tattare da wannan ƙungiya, matsala ta rajistar ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor. Shin menene gaskiya al'amari dangane da wannan al'amari? To mai sauraron mu, a yanzu dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ɗazu-ɗazun nan da muka samu labari ta tabbata cewa hukumar La Liga ta sahalewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin saida kujerunta na musamman domin biyan kuɗin rijistar ɗan wasa Dani Olmo, wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona alamu sun nuna fa kamar fa an karɓi kuɗaɗen kujerun nan, kamar yadda rahotanni suka bayyana ɗazu da yamman nan. Kuma bayan nan za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ɗan wasa Eric Garcia a kasuwa, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta bayyana cewa tana buƙata har ta tayin euro miliyan 10, wanda a yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kusa cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. To a yanzu haka dai abin da ke faruwa yanzu, hukumar La Liga kawai ake jira ta aminta a fara batu akan rijistar ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor. A kowane lokaci, mai sauraro, za ku iya jin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor rijista a kowane lokaci, a kowane ne. To mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sake kai tayi na biyu a kan cinikin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, inda ta ba da euro miliyan 25 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin sallama mata wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sake rejecting ɗin wannan offer ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa to tabbas inda bata siyan mata da shi ba, za ta iya rasa shi a matsayin ɗan wasan kyauta. Bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya cin bagas domin samun ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a watan Julai, sakamakon a watan Julai ne kwantiraginsa zai ƙare. A inda yanzu haka ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana fafutuka domin ganin cewa ta shawo kan ɗan wasan da ya sabunta kwantiraginsa tattare da wannan ƙungiya. Amma fa haƙar ta fita cimma ruwa ba, har yanzu tana nan tana fafutuka. Inda har take zargin cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce take hure masa kunne kuma tana son tirsasa ta abin da bata so ba. To mai sauraron mu, shin kuna ganin Liverpool za ta iya yin haƙuri da Arnold, duk da cewa kowa san yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a Europe kuma a ce a duk duniya ita ce kan gaba? A fannin Champions League ita ce ta ɗaya, a fannin Premier League ita ce ta ɗaya. Anya kuna ganin idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi mata giɓin wannan ɓangare ba za ta samu matsala ba? To za dai mu ga yadda za ta kaya dangane da wannan badakala tsakanin Madrid da Liverpool. Mai sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Muna son to mai sauraron mu, idan muka yi duba na tsanaki tattare da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, wanda tabbas wannan wasa za mu iya cewa ya kasance kwantai a tsakanin su sakamakon wani dalili na afkuwar ambaliyar ruwa da ya faru. Tabbas wannan wasa ya ba da abin mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi namijin ƙoƙari. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba a yi zaton hakan za ta faru da ita ba. A minti na 80 an ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid jan kati. Ana ɗan wasa Vinicius Jr ya takali golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Dalilin hakan aka sa aka bashi jan kati. Tabbas a yanzu haka rahotanni sun bayyana ɗan wasa Vinicius Jr ba zai samu nasarar buga wasanni guda huɗu ba, mai ma'ana an yi suspension ɗinsa daga wasanni guda huɗu da za a fafata a nan gaba. Dan wasa Kylian Mbappe ya samu nasarar janyo penalty a inda ɗan wasa Jude Bellingham ya zubar da wannan penalty a daidai gabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take buƙatar zira ƙwallo. Tabbas za mu iya cewa wannan ɗan wasa ya wanke kansa a inda ya samu nasarar zira ƙwallo, wadda ta kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hakan ta ba ta damar kasancewa ta samu nasara tattare da wannan wasa. Bayan an tashi daga wannan wasa, ɗan wasa Jude Bellingham ya fito ya ba da haƙuri.
Tattare da wannan penalty da ya zuba, tabbas za mu iya cewa Carlo Ancelotti, batu na gaskiya, ya amsa sunansa na ɗan caca. Daga shigowar ɗan wasa Luka Modric ya samu nasarar zira ƙwallo. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu haka ta kasance ɗare-ɗare a saman teburin La Liga kafin mu ga yadda za ta kaya a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta fafata. Wanda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ba abokiya hamayyar ta maki 5 dindi, ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ta fannin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna bayyana cewa tabbas fitar Vinicius kamar alkhairi ya janyo wannan wasa. Bi ma'ana fitar ɗan wasa Vinicius Jr, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi samun dama fiye da lokacin da yana nan. To, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, me za ku ce tattare da wannan batu? Da haka mai sauraron mu, za mu iya jan labulen wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.